Zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannan Allah makiri.
Me yanzu zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah, ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan yi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta Ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta Ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar kuma ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin, ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan
Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku. Zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya. Sannan kuma za ku bani kashi ɗaya. Zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu koko don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan.
Sama ta Ƙas yana nan fitowa.
Duk wanke-wanken da ake a cikin gidan nan gaba ɗaya a tattara a fasa a bari za ta dinga yi. Duk shashayen da ake a cikin gidan ita za ta dinga yi. Wannan doka ce da na kafa ta kuma na so a tsaya a kanta ya aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masoya biyu masu kwaɗayin zumuɗin auren junansu. An yi aure bisa soyayya da annashuwa gami ta farin ciki. Mai akasin ta faru satin farko ya tafka mata saki uku. Mai yayi zafi, me mafarin dalilin haka?
Eh, dama ai kuma ta abin da kullum kuke faɗa kenan. Sai ku mutum laifi ku dinga ba mutum a guri, kuma goma ku ƙara maimaita abin da kuka yi.
Ka yi haƙuri mana.
To ina faɗa kina faɗa kenan ko?
Wani irin kana to ya zan maka?
To tunda abin ya zama haka, shikenan ki je ki tattara ina ki ina ki tafi gidanku, na saki ki saki uku.
AUK Entertainment su suka ce mu ɗora ta wannan Saurin Fushi.
Ka sake ni, ka shiga tsakanin rayuwarmu, ka shiga cikin farin ciki na da kai. Wannan damar shi ne soyayyen da kake mun abin siya.
Sun kasa zaune, sun kasa tsaye, sun kasa yi wa junansu sakin talala.
Naji, amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki zauna. Mu zauna tunda babu wanda ya sani. Babban magana tunda ni ba wanda zan gaya ma.
Waye ga masa cewa ana yin saki uku a lokaci guda?
Mu yanzu ba abin da za mu ce da kai sai dai Allah ya.
An yi guzurin shawara da nasihohi a gare su ya kasa warkan musu da matsalolinsu. Duka a cikin shirin Saurin Fushi.
Ba ma buƙatar wani haƙurinka. Ka kama hanya ka fita ka tashi wurin gida. In ba ka ba wallahi zan bindige ka a gidan nan.
Fakat.
Da Allah kuma da ni gidan Ahmad. Wallahi idan na koma ba za ku ƙara jina ba.
Ke me yake damun ki ne? Kin taɓa jin an ce an saki mace saki uku ta koma ɗakin ta?
Wallahi an ce ana yi.
Sanyi ne ƙasar abido bargon rufa. Hawaye nake kanka jiki ya ɗau zufa. Ba ma a batun nutsuwa so ya taɓan kafa. Kwalli ta ya zai moro idan ba mishi. Sauran fushi tushen yan gada na sani. Aka sai idan ya shigo ba a saurin fushi.
Shiryawa shirin Awwal Uba Kwakwatawa, tsefe shirin da fitarsa Ahmad A. Ɗorayi. Da sauran kallo da saura a cika suna taya zuciyoyinsu kishin juna bayan da afkuwar faruwar sakin farko ba ta umarnin shirin Nura Shirin.
Ahmad ya mu abin da ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba. Kawai wa'adin ƙarshen zamana ne ya zo da shi. Amma umma wallahi ba don muna so ba haka Allah ya kaddara.
Wallahi da in ga wani ya aure Halima ina raye gara in mutu.
Tun kafin in auri mahaifiyarta na gani da majanu.
Ka haƙura ta yi wani auren. In kuma ba haka ba to sai dai fa ka haƙura da ita kwata-kwata a rayuwarka.
Ai baka yi da dama komai ba tukunna da sauranka.
Nake zana ƙara rayuwa kanan shiri. Na zauna guri ɗaya ina miki tambari. Dokin zuciya sai ya saka ni cikin mari. Na zana danga so cikin da shi.
Yar gidanki ce dai Allah ya yi an ɗaura aure.
Sannan Ahmad.
Hajiya, kada je asibitin nan.
Da Allah da Annabi ya zan ki nemo mu Ahmad.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad.
Saurin fushi. Saurin fushi.
Wallahi talla, amma ka san da nawa na zo garin nan? Aƙalla fa kuɗin da suke wuri na sun kai kusan kimanin naira 50,000. A kai wannan ai mai sauƙi ne. To shikenan, kar ka damu. Eh, sai na ji kiranka. Ni dai kawai ka taya da addu'a, ni ma dai Allah ya bani guziri na. Eh mana, yar Fulani mai nono.
Ta je talla nono, mun haɗu da ita za ta sai nono.
Muje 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 nan zaki bi.
Baba, salamu alaikum.
Eh, na gaja.
Da Allah minti.
To madalla.
Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Yanzu na shigo garin nan.
Ai na gani.
To amma shine nake tambaya.
Allah sarki, ai na ga ba zuban nan ba ne kai. Eh, na gani ai.
Gidan mai unguwa da Allah nake.
Gidan mai unguwa?
Eh.
To ai ba wani abu da ka bi nan. Yar dan kwana. Dan kwana to Allah ma ya sa zaka abin ba sai mu tafi ka ba.
To shikenan baba.
Eh.
In ba za ka damu ba tunda hanyar za ku bi.
Eh.
Mu tafi mana gaba ɗaya.
Zo ke.
Bismillah.
Ban gane mun gode ba. Kin gode dai. Sai in maki. Ka san za a sha'anin yaro sai ta ɗauka kamar dan kamar irin.
Bismillah, bismillah.
Su zo mu je ah.
Bismillah.
Shiga nan din. Ko sai dan fa karya ki. Shiga nan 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 nan. A a a. Madalla.
Ai baba. Yawwa.
Yawo to madalla.
Bismillah.
Allah sarki. Madalla. Yaro ga ina gidanta mai koren ƙofa.
Eh.
Nan ne gidan mai unguwa.
Alhamdulillah.
Allah sarki.
Na gode fa.
Duk ran da Allah ya nufe ka dawowa nan, ka zo nan gidan da zama kuma ni gidana ka zo, to zan maka shimfiɗar tabar, shimfiɗar fuska wacce ta fitar tabarma.
Ba abin da zan ce sai dai godiya.
Allah sarki.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
To madalla.
Insha Allah.
Madalla.
Baba ga wannan.
A kai kai haram haram haram.
A Allah. Allah. A ga wannan.
To madalla, to madalla.
Na gode fa.
Ba komai, ba komai.
Ba abin da zan ce, wannan bakin nawa cike yake da godiya.
Allahu akbar kabira.
Wallahi cike yake da godiya.
Ai daga nan fuskar ka rahama ce fuskar nan taka. Wallahi tallahi.
Ba damuwa ba.
Ba wani abu, ba wani abu.
Ba damuwa ba.
To kuma maka je ku dan gaisa, eh, ku dan gaisa ba, eh eh, in ma gidan mai unguwa za ku je ku kuma wuce gidan mai unguwar.
Eh, akwai magana da za mu yi da ita. Eh, akwai magana da za mu yi. Ba damuwa in Allah ya da.
Eh, in albashi sai ka damu da ita.
Ai wannan muhimmancin magana ce ma ta sa na tsaya.
Ah, shi ne ai. Ai je kada ita ma gidan ma ba gidan mai gari za ka je.
Amma gaskiya dai mahaifinki yana da kirki. Wallahi yadda ya karɓe ni ba ƙaramin jin daɗi nake yi ba. Ai amfanin ki ga amfanin waladin da rijulun kenan, babba da ƙarami. Ai aka samu waladin aka samu rijulun sai ki ga abin ya fi tafiya sanɓal. Baki fa iya na mun sunan ki ba.
To dole ne ta aka sai ka ji sunana?
To a karamakin lahu. Hajjajin mutanen Allah wanda suka je maka suka gaida manzo ya ansa. Ki haƙuri. Ni ai ina ki ko ba haka ba. Ki haƙuri.
Ka gani fa ba wani tsari da zaka yi, ni ina da wanda nake so. Ko da aka ganni ta aka yi maka bani da saurayi ne.
Idan ki rena yawo ai zabo ma yawo. Ai idan kaga kare yana shinshina takalmi to wallahi ɗauka zai. Ni da duma ma zan yi irin kamun kaza kukun nan zan mai ram. Ifunaya, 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 ifunaya.
Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Ina jin ka.
Kin ga don haka nake kaffa kaffa da kaiwa kuɗin auren nan na yaran nan. Kin ga da an kai kuɗin auren nan to ga abin da ya biyo baya.
Eh, da ji kunya.
Da sai a ji kunya.
Eh.
Kuma ni daman tun fari fa ni fa ban so yaron nan ya nemi yarinyar nan ba. Biki san uban yarinyar nan ba?
Na ji ana labarinsa.
Na ji ana labarinsa, yanzu ba su tattara sun ba wani ba.
To su je.
Ai shi ne.
Su je su yi a yi magani. Kuma shi yaro ki bashi haƙuri ya ci gaba da karatunsa. Aure ai mai sauƙi ne. Ya ci gaba da karatunsa, idan ya samu karatu alhamdulillahi.
A gaskiya.
Matan mutum kabarinsa.
Ƙwarai.
Ina dai sun bai wancan ɗin ko?
Sun bashi.
To su je su yi maji magani.
Ai shi kenan.
Maji magani.
To shi ci gaba da makarantarsa.
Ya ci gaba da karatunsa.
Idan Allah ya sa ya gama makarantarsa aure ba wahala yake yi ba.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, ki bashi haƙuri kar ya ɓata rai.
Sai ya nema a wani gun.
Ni da mun zuciyata bata amince da yarinyar nan ba saboda ubanta.
Ba komai.
To waye ubansa, ubanta waye bai san al'amuransa ba a garin nan?
A'a, na muna jin labarinsa.
To daman dai shi abin da yaro yake so ne, kar ka ce za ka tsayar da shi yayi in dai tunda kin ga ke ba rabansa bace, ai kin ga alhamdulillah ko haka ta faru, ba a mu ba ba a shi ba.
To daman eh gaskiya.
To su yi mu gani.
Gaskiya Allah ya sa haka ce tafi alheri.
Eh, su yi mu gani. Amin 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 ya Allah, amin ya Allah, amin sun mu amin, amin sun mu amin.
Yi su gani. Allah ya bashi ta gari. Yawwa, Allah ya bashi ta gari shi ma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maladi.
Hanzari, barkanmu dai.
Assalamu alaikum. Lafiya lau?
Muna lafiya? Ya bayan saduwa?
Lafiya lau. Ya kwana biyu.
Saduwa ta yi wahala.
Kai, kuji ba kuji ba.
Kwana da kwanaki.
Am ba wani ta kana ba.
To,
Yar wajenka. Wannan yaron da ya taso ramai ramai yana san wannan ya. Abin nan ya zo gab da za a yi shi. To shine yan saboda Allah da Annabi ba za ka yi tunanin ba. Eh, wannan ya an shirya abin da za a kan wannan yaro kuma shine sai ka zara jikinka yanzu ka tashi gaba ɗaya ka ce abin duniya.
Dan saurara da Allah hanzari.
To.
Fito min a mutum da Allah, yarinya wace yarinya kake magana magana?
Yar wajenka Fatima, yanzu wannan ba yaron ya taso yana son ta ba?
Fatima. Eh. Eh, a da ba?
Yanzu wannan yaron da ya fito yanzu ka daina kawai kwaɗayin wani abin duniya ke ne ba a kansa. Zai yiwu? Saboda Allah, nasiha fa nake maka fa.
Ban gane zai yiwu ba, ya ma yiwu.
To shikenan.
Eh, ya ma yiwu.
To ba laifi.
A'a. To ai ni ban ga dalilin da hanzari zaka ɗauko min wannan magana.
To
Ka zo ka tare ni da ita karke gaya min irin wannan zancen ba.
to
Wallahi ban ji daɗi ba. Kuma so kake kenan yadda ka ƙare a wahala ni ma na ƙare a wahala.
to
Ko? Shikenan a'a na samu ƴata ba zan kai ta inda za ta huta ni na huta ba. Shikenan ta je ta a wahalce ni a wahalce.
Yanzu kai ka fi son mai abin duniya tukun ka ɗauka ka.
To na fi so, na fi so.
Yanzu ka fi son mai abin duniya tukunna.
Wai ƴan nan ta waye?
Taka ce.
To saboda haka ina da dama wani mawaƙi ma cewa yayi kowa samu abi ne yana da dama ya shagali ne.
Shi ne kai kenan.
Ƴata ce ni kuma zan ɗauka in ba wanda nake so. Shikenan zan ɗauka in baiwa ɗan wancan shi jurum ni tagumi. Ko?
Amma gaskiya ne ban ji daɗin wannan.
Ne wa kaina mugunta ne wa kaina da kaina mugunta kenan. Wanda ai mugunta kai kenan.
Yanzu kamar ni in kawo maka nasiha akan wannan lamari, akan ƴar taka, ka daina hangen wani abin duniya fa.
Ban karɓa ba. Wallahi da na ɗauka na ɗauka dattijan arziki ne kai. Allah. Ban san cewar bakin ciki da ƙyashi da hasadar ka ta motsa abin ya zo gare ni ba. A'a an ga na yi sarki mai abin hannu zan huta shikenan za a yi mun bakin ciki. Ko? Tab kamar yaya, tab kamar yaya.
Yanzu baka ɗauka ba.
Na ƙi na ɗauka ɗin. Na ce na ƙi na ɗauka ɗin.
To shikenan.
Wannan ai bakin ciki ne da sa idon.
Ba zancen sa ido a nan.
To,
Nasiha ce fa, ka daina harin wani abu.
ka ɗauki ‘yarka ka bashi.
A ƴarka ce ba ta bace ba.
To,
Tunda da Allah ya sa ka bi umarni na kamar yadda na yi da kai da ni, na kawo maka nasiha, ka daina hangen kwaɗayin wani abu.
eh, eh, da ka yarda da ni ba za ka yi min bakin ciki ba.
To ai gyara kayanka.
Da,
Ai bai zai ma sauke mu raba ba.
wannan karan dai soke mu riba ɗin ka zo min da shi, saboda kai min bakin ciki kai ba hanzari don masu yi min bakin ciki a garin na san wallahi na san ku.
Na?
Na san ku ina sane da ku.
Ka san mu?
Don masu yi min bakin ciki a dai garin nan ina sane da ku. Ina sane da ku.
Amma gaskiya fa ka bani mamaki.
Na baka.
Gaskiya ka bani mamaki.
Idan kai gaba ma ka ɗorar. Na baka mamaki.
Nasiha ne maka ka daina harin kwaɗayin fa abu na duniya.
Yo kwaɗayi ne? Kwaɗayi ne yanzu ta tabbata cewa yaron nan ba ɗan arziki ba ne.
A'a.
Basulo ba mutumin kirki ba ne. Basulo ba mutumin da ba ɗan da zan ɗauki ‘yata na bashi ba ce, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Wai bacci kake kuma barki kake?
Su ma nake.
Yanzu Basulo ba mutumin arziki ba ne.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Barka da zuwa sarauniyar 'yan mata. Daman ki kaɗai nake jira.
Wai kai ba ta ranar na ce maka ka ƙara zuwa guri na ba? Ban gaya maka ina da wanda nake so ba?
Tabbas bakinki ya faɗa min kuma na yarda da cewa haka. Amma wannan duk ba wani abu ba ne mai tashin hankali.
In Allah yadda zan mantar da ke da soyayyar da wancan yake miki. Zan baki kuɗaɗe masu yawa. Zan baki kuɗin da duk maƙotanku sai sun gane cewa Allah ya baki miji na gari. Zan baki kuɗin da dukkansu za su taya ki ƙirga. Kuma zan baki kuɗin da zaki alfahari da ni a matsayina na wanda na zo wurinki.
To na gode.
Idan har ba za ki damu ba, ina neman alfarma guda ɗaya.
Ina jin ka.
Ina so da Allah ki ɗan zagaya da ni cikin garinku, domin ku kin san an ce tafiya mabuɗin ilimi. Ƙwaƙwalwata za ta sake buɗewa, kuma musamman ma ga abubuwa biyu, da ƙwaƙwalwar da take so da ƙwaƙwalwar da ake santa. Kin ga idan aka haɗu, don Allah da biyan buƙata ya zo.
Mu je to.
Kin san me burina? Abu biyu ne. Ina son ki kuma kina so na. Abu ɗaya ne ya rage min. Ka so a so ka, ka nema kuma a baka. Ni na samu yanzu ba nan ne ya rage. Wannan shine ribar soyayya. Mu je. Shiga mu tafi. Jamilin jiddan. Ai watan idan na faɗa miki walad, in dai ba rijulin kika ce min ba, to sai Allah. Saboda yadda nake ke a raina, sai dai ki ce min jamilin jiddan. Watan garin nan naku fa su'alun kawai sai dai a ce tambaya.
Ba irin garin ku ba ne ko?
Ai mu da kike gane. Kin gani? Kin ga antenna nan? Kalla. Kalla. Wannan antenna da kin gani da jiyan nan ita ce gaba ɗaya da ina kallon ta da.
Ok, wannan?
Ai na faɗa miki kawai sai dai Allah. Saboda wallahi yadda na daɗe ina jin hakan a raina. Sai dai kawai fatan alkhairi. Yanzu kamar abin nan wallahi tallahi.
Yawa. Na dawo fa. Ko sai na shigo ne ɗakin. Ha? Ina yarinya take?
Tana ci.
Turo min ita. Turo min ita.
Ki zo.
To ke abin da zan gaya miki. Yaron nan mai zaman arzikin nan, yaron nan mai mota, kar ki yadda in ji kas kin masa rashin mutunci, zan ci mutuncin ki. Kin ji na gaya miki. Kar ki yadda a ce mun ya zo baki fita ba. Kuma in kin fita ki dinga ɗan masa irin kwarkwasan nan. Sanda zuwa.
Haka ake yi dama?
Eh, to ai kin san samarin yanzu ai sai da haka.
Ka koya mata hanya wadda ba ita ce daidai ba?
Ya huɗu ba ta bace ba zan nuna mata hanyar da za ta shi aure ai nuna abin da ake ki masa dangas sanda zuwa.
To amma ai ba haka mahaifi yake ba.
To ya kike son mutum?
Ka dinga ɗora ‘yarka akan turba wadda ba ita ce daidai ba.
A to in ba ta haka ba ya ce yana so ya aura? Ha? Ko kuma ki bari sai ya zo ya tsaya a ƙofa sai ki zo ki ce ka tsare mana hanya.
Gaskiya ba za ta yi ba.
Kin jiki da wani abu waye din gurguntu? Ha? Ba ni ba ne din gurguntu.
Wannan ai daga Allah ne.
A to a ruwa kika sha?
Daga Allah ne. Ai komai dai nufin Allah ne na gaya maka.
A to
Amma wannan turba da kake ɗora mata gaskiya ba zai yi ba.
To shikenan, to in gani.
Wallahi ba zai yi ba.
To in gani.
Haka kawai?
In gani.
Tashi mu je.
Ke ku je.
Wuce.
Ka riƙa ɗora ƴarka akan turba wadda ba ita ce ba.
Ki dinga ko yarinya abin da namiji zai gani ta jawo hankalin sa haka ake yi. In mota aka shiga, in mota suka shiga, na nike shi.
Halo. To, kwana 3 ya rage. To, madalla, madalla. Allah ya da kai lafiya. Do Allah ka kiyaye, do Allah ka kiyaye. Kaga gaba ɗaya na tattara komai na kan karatun nan naka, ba abin da ban kashe ba na kuɗi. Kuma ba dan Allah ya sa jarman makama yana raye ba. Ai kai ma ka san da karatun nan naka ba zai yi ba, shi ya mana hanyar. A'a, yo kuma jarma ai na daban ne, hannun dama kenan ya raba ya ba kowa. Addini ba kama kusa. Dan mutanen Wudil. To na gode, na gode, Allah ya tsare. Saura kwana 3. Allah ya da kai lafiya. Madalla, madalla.
Alhaji, kai da wake ta wannan wayan tun ɗazu.
Na'am. Ni da yaran nan nake waya, ya ce min nan da kwana 3 yana nan tahowa.
To,
Saboda haka kin ga da ya zo magana auren nan za mu sa a gaba. Ana aurar da shi duk wata shiririta da wata shegantaka ya ajiye daga ran da ya ga matarsa ta fara zub da miyau. Ya ga ta fara zuwa awo, daga inda ta haihu yaro kuma ya samu nutsuwa ta zo masa.
To yanzu ka gani ni, ka san mu ta al'ada mata muna da ayi na ayi wannan.
Eh,
Yanzu mun dan shawara za muka yi, za a kama aliyon Faransai.
haka ne, haka ne. Na'am. To, to,
Nan za a yi dina. Kamu kuma gidan ɗan Hausa.
to.
Amma ka sa abin da ke tsoro?
Eh, ba zai ba mu ba, ai addu'ar uwa da uba ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Kada yaron ne ba mu kunya. Mai gida, ka duba wannan yaro fa da irin yanayin da ya dawo da shi fa.
Ki daina ba ki neman addu'a ba.
Sai da rana addu'an nan ba na yi, ba na
To bara in gaya mai kiji. Addu'ar da kike masa ya ba sauke ma Qur'ani ma karewa kenan.
Mai gida, mu tafi kasuwar, mu je kasuwar, mu je, to mu je, Allah baka haƙuri.
Addu'ar uwa ita ce kan gaba. Ha? Ana nuna maki ta aka yi uwa mafi uba ko uban sarki ne.
To mu je kasuwan.
Duk mutumin da kika ga ya zama ko mutum kika ga yana tashin arziki an kasa rusa shi, uwarsa yake wa biyayya.
Oh, yanzu kuma abun akai na zai dawo?
A ka buwa ka zauna lafiya, ka samu arzikin duniya da na lahira.
Mu je, mu je kasuwan, mu je, mu tafi, mu tafi.
A mutum ne ba su bi iyayen ba ga sana a gaban masallaci.
Mu tafi, to mu tafi.
Amma kana bin gyatumarka zance ya ƙare kurin ƙus.
To mu tafi, na ji, mu tafi.
Kina ji na ko Laure? Fatima. Shi dai wannan yaro da aka yi maganan a biki da shi ɗan wajen Alhaji ɗan wajen Amini na. An gaya min nan da sati ba lallai ma ya kai sati ba zai dawo. Kuma kamar yadda muka tsara da mahaifin yaron nan in ya zo ba maganar ɓata lokaci aure za a ɗaura a shiga biki. Saboda haka Fatima ke nake ji dan Allah dan manzon Allah kada ki abin da za ki bani kunya ki kunyata ni ki kunyata gyatumarki. Kina ji na da kyau ko? Ki ba da haɗin kan da ya dace a yi abin nan lafiya a kammala shi lafiya. Wannan shi ne in kika yi haka za ki sa ni a farin ciki ki sa gyatumarki a farin ciki ko ba haka ba Laure? Yawwa to wannan shi ne abin yi kuma kin ga daga lokacin da iyayen yaran nan suka zo maganar neman aurenki komai a gidan nan ba abin da bai canja ba. Komai ko ba haka ba.
Haka ne.
Ko da ban canja ba ni ɗin ma na canja. Yanzu idan kika fito kina yawo a gari ko makaranta kika je gani ake kamar 'yar gidan wani ɗan majalisar ce. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne wanda ya same ni. Daga ni har ke har gyatumar taki. Ko kuwa Laure?
Haka ne.
Yawwa.
Abba, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka.
Allah ya miki albarka abin da nake nema kenan.
Babu abin da zai faru.
Allah ya shi miki albarka.
Duk ka gama bayanin ka na ji mai gida. Ina tunanin dai tunda ka ce nan da sati ɗaya wataƙila ba lallai kai sati ɗaya ba. Kuma gashi sun ce da ya dawo kwana 2 ne za a sa ɗaurin aure. To batun ɗauko kayan nan an je an ƙarasa kai musu cikon kuɗin nan. To ya kamata a je a ƙarasa gaskiyar magana kuma na gaya maka jarka shida na dirka wata mai ba lallai ta isa 'yan toye-toyen nan ba saboda ita ma da nata. Kuma makiɗa na ji har da su Halifa.
To idan aka zo ki gaggaya wa abokananki da abokanan arziki 'yan makarantarku lokacin bikinki ya kusa. A zo a yi abin nan kuma yadda zai ba da sha'awa ya ba da ma'ana a yi lafiya cikin lafiya a kammala lafiya. Wannan shi nake so idan kika yi haka za ki sa ni farin ciki ki sa gyatumarki a farin ciki. Kin fahimta? Yawwa. Ni kaina 'yan uwana na ƙauye ma na gaggayowa waɗansu.
Fati,
Na'am.
Yauwa Fatima, kinga tun da ke da garin nan, ni baki tarbe ni da tsaraba ba, ni baki ce abin nan komai ba. Ya kamata aiki bani tsaraba ta.
Tsaraba ta shine na je lafiya kuma na dawo lafiya.
Wannan zahiri kenan, ga kina ganki, na san kin dawo lafiya ko ba komai gashi nan kin daɗa haske, kin daɗa kyau, kin daɗa zama gwanin zuciyata. Labarin tafiya nake so ki bani.
Yanzu labari kake so in baka?
Yawwa.
To karkaɗe kunnen ka sha labari yanzun nan.
Ke nake saurare.
Ka san me ya faru? Da na je gidan yayata, mun shaƙu da wani sosai. Yana so na, ina son shi kuma nima.
Waye wannan? Waye ke so ya shiga tsakanin zukatan da suka daɗe da bawa junansu amana? Ban yadda da wannan zancen ba. Wannan irin mutum ne wannan yake nema ya tarwatsa min farin ciki na.
To baka tambaye ni ko waye ba.
Ko ma waye bai wuce in kira shi da suna guda ɗaya ba. Bai wuce in kira shi da suna na ɗan iska ba, wannan ɗan iska ne wannan.
Kana ji? Sunan shi Aliyu. Kuma shi ne jaririn da na je taron sunan shi. Don kuwa babu abin da yake raba ni da shi sai dai in zai sha mama in je in kai shi wajen umman shi in dawo da shi.
Gaskiya da ɗan abin da zan ɗan ciccikurkuɗa miki, Allah da na gaskiya ki daina min irin wannan gaskiya. Kin ji inda zuciyata ko take balli balli? Ba abin da na tsana a rayuwata shine mutumin da zai zo ya shiga tsakaninmu. Dan Allah ki daina min irin wannan wasan ba za su.
Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai raba ni da kai. Kai ka san ina son ka. Waye kuma zai zo ya raba ni da ni da kai?
Sarki Fatina, na sani wallahi kina so na. Kawai dai abu ɗaya ta Bahaushe ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. To bari mu baki wani labari. Kina ji? Wata rana malam na fa yana darasu a makaranta. Kawai ana zuwa wani gai, ana zuwa ana abin da wai malam ya ce da shi Hadibi Muhammad ya ce hankaka, wai labbai ka zai ce. Ya ce hankaka. Bacci yake yi irin masu bacci a ajin nan.
Ok, yaron yana bacci ne.
Yana bacci a ce ana kiran suna aka ce. Kin ga yadda kika bani ruwan nan mai sanyi na sha. Ina roƙon Allah ya sanya miki zuciyarki ta hanyar baki ne a matsayin miji.
Amin, ni ma kar ka damu, na tare na maka sinƙin sukarin kalamai masu sanyaya zuciya a lokacin da na shiga gidanka.
To ni ma kada ki damu. Na tanadar miki kunci ne miki alƙawarin cire ki da dukkanin wata damuwa ko da ni zan dawwama a cikin damuwa kuwa.
Ni kuma ne alkawarin ba zan aurar da yarinya ta ba sai inda zan saka ta unwala a biya min buƙata ta ban Allah.
Ina wuni?
Yaya lafiya lau.
A gajiya.
Lafiya kalau. Yaya?
A dama ni ne wanda yake zuwa gurinta.
Auto. To yaya sunanka?
Sunana Salmanu.
To Salman. Malam Salmanu.
A dama babana ne limami na nan, babban limami na Tudun Rubuɗi.
Babanka shine limamin Tudun Rubuɗi?
Eh, shine ya haife ni, ai daga gidan limamai na fito.
Haka fa. To yanzu kai bawan Allah in ban da rigima ka je ka kinkimo aure, yanzu ka auri yarinyar nan tawada za ka bata komai ko alƙalami. Ye?
A dama ina makaranta ne kuma a shekarar ƙarshe nake ma, ina so idan na gama kuma sai na fuskanci inda rayuwar ta.
Sannan kuma a san yadda za a yi wuce ga wuce da yadda za a nemi abin yi kenan ko? Bawan Allah, bari maka labari. Lokacin sa Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, Allah gafarta masa. Akwai wani yaro yana ƙauna wata yarinya, ana kaiwa ana kawowa, tana tsantsi yana santa, to kuma bai da ko sisi. Ai aka zo aka sanya za a yi in ya buga ya bugu aka dinga furan fujima, aka dinga furan fujima. Kada ba zan da ya karasa maka labarin ba. Bayan Allah, yanzu kai baka kawo wata kanta mai mota ka ajiye a nan gurin ba, ko wani kyakkyawan babur irin kenan ka zo ka ci kana santa, ba zai yiwu ba. Ke koma ciki ko an karya ki, koma ciki ko an karya ki.
Baki sha ruwan ba?
Ta sha. Maciji ne ya harbe ta?
A dama mun yi ne za ta sha rabi na sha rabi.
Ai na soyayya kenan ka zo da shi. To bata sha ba. Ba ma ki ma rubutu ka yo mata. Kai ka dan gidan liman ku? Wannan gurin. Wannan gurin. Je ka. Ni kamar kake mun wallahi dai. Can wajen masallacin nan da aka dam aka fita da na can wannan gurin kamar na sake ganin ka nan wallahi sai ranka ya baci. Wallahi. Ke gidan yarinya. Ha? Ke zan karya ki.
Alhaji.
Na'am.
Ya haka ne?
Kamar yaya?
Ka fito ka duba nan, ka duba nan, ka duba nan. Na duba falo baka nan. Na duba cikin farfajiya baka nan.
To wata tetusa bare mai ciki ɗana ne fa na daɗe ban gani ba shekara da shekaru, yau kuma gashi Allah ya kawo min shi gida. Ba zan tsaya in tare shi ba.
Shi ne ka fito kai haka na da ido sai ka ci tsohon ɓarawo.
Dole ya raba idanu.
Zai dawo ba an ci bai da hanya ba. To ai gashi nan ma ya dawo.
Yau ɗan lele. Gashi nan.
Kai kai ya ko haba Alhaji. Zauna abu.
Satura, you are highly welcome, my son.
Dad!
Ah, you are highly welcome, my lovely son.
Welcome back to Nigeria!
My lovely son. Welcome to Nigeria.
Yeah! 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 Oh, more!
Ah, kai. Uwa ka fa ba budurwar ka bace.
Na enjoyment.
A'a, ba wani which kind enjoyment? Which kind enjoyment? Which kind enjoyment?
More! Dad!
You dey create enjoyment is not enjoyment.
Alhaji, namu ne dawo haka?
Daddy, see my leg.
Shi ne mana, idan mu ne.
Watch my hand.
Inna lillahi.
See my head.
Gashi ka zubo sarƙa kamar sasa, kai ba kare ba ka zuba kanka sasari.
Daddy, wannan enjoyment ne ai.
A'a, gayu ne dai kurin. Ai shi yasa ne ta ƙoƙari a da kai saboda kar ka rikide ka zama nasu.
Ai a can yanzu da a ce zan faɗa ma kalma biyu wanda na riƙe ta waƙoƙin yan America sai ka ji abin da daɗi.
Eh, yaushe rabanka da sallah asuba jam'i?
Jam'i, jam'i, at least 4 years.
Ka jima ko? 4 years.
If you wanna body, come and shake your body. If you wanna body, come and see.
Eh, le, eh, obale, obale,
Overland, overland.
Alhaji!
ah.
Dad!
Alhaji!
Na'am. Dole biya masa. Duk mutumin da baya wasa da ƴaƴansa irin wannan ya taka kai.
Dad!
Ai so.
Hey, go inside! Oh!
Ai mu je dan Allah kai ki mana mutum. Obale, obale. Obale, obale. Oh, mu ne manyan arewa. Obale, obale.
Kin gani? Yanzu ga yanayin da kika fes da ke in gaya miki. Kina ta shiga gari ana kallon ki kamar wata 'yar gidan ɗan majalisa. Ki duba ki gani sai nan gaba ma. Wallahi sai nan gaba ma in gaya miki kin yi fes da ke duk inda kika gitta a ce ga kinan kin fito.
Allah ko Umma.
Ha ba fata. Ba kya kallon madubi ne?
Salamu alaikum.
Kamun wa alaika.
Lauriya, zance me kuma na ji kuna yi haka?
A'a, ni da ita an gaya maka muna ta tattaunawa akan abubuwa da suka faffaru na arziki a cikin gidan nan.
Au, au, oh.
Amma da ana bata tana ki.
Ayo, ana bata tana ƙi ko ana bani ina ƙi.
A to.
Ni ɗin wace irin daga ce baki sha da ni ba. Gashi daga baya abu ya zama mana alheri.
Abin da nake nuna maka kenan.
Dama kina jina da kyau ko? Ai aran mamalan da ma ya gaya mana. Yake cewa da sau tare mutane za ga suna son abu, to abin nan ba alheri ba ne a gunsu. Su ki abu kuma abin nan ya zo ya zama musu alheri. Da na gaddama na ƙibin abin da kika faɗa yanzu ba gashi ya zama mana alheri ba?
Ai shi yasa nake gaya ma. Mai gida ka zo mu bi hanyar nan tare.
Saboda Allah fa.
Yanzu kai kanka kalli yadda ka canja.
A'a gashi ma har na yi bulbul. Ina amfanin wancan yaron da kika liƙewa. Dan banza duk ya goge mu filastar ƙofar gida. Duk inda ya jingina gun yana nan yanzu sai na sa an yi sabon yaɓe. Me ake da basulo?
Ai abin da nake gaya maka da yake nan.
To, Laure a dai ci gaba da addu'a.
Ai kullum.
Allah ya ƙara tabbatar mana da alheri. Mun ga alheri ya zo mana a cikin gida, to Allah ya ƙara tabbatar mana da shi.
Amin.
Kin kammala girkin ne?
Na gama.
Bari in kama ruwa a cikin.
To shikenan, sai kin dawo din. Ki gaishe su.
To.
Na gode.
Watan kin gane ko? Yadda na zo garin nan, ban taɓa tunanin cewa wai da garin nan ba za ta zama cool ba. Watan sai na zo na same ta hai. Dalilin da yasa kika ko da yaushe kenan ina yawo da tawo. Domin ko na riga na san cewa Naija daman na dan bata tazara ne kusan shekara 5 zuwa 6, to na riga na san cewa daman zan dawo. To kin gane ko? Watan yadda soyayyar ki ina zuwa, na ga na ja tunga, na ja tunga, na koma na lafe. Na ga na sake ɗebowa na ganki, na ga na sake zuwa na lafe, sai na san akwai wani abu. Yadda rayuwar ce ne walata.
Kai, kai, dan Allah tsaya. Me yanzu zaka mun magana ka dinga wani haka haka haka? Ba za ka yi magana yanda zan gane ba. Ka je can ka je ka ebo ɗabi'un da ba naka ba.
Sorry, it's my nature. Watan kin gane ko?
Okay. Eh.
Rayuwa ce watan irin ta 'yan America, kin gane? Yawancin mawaƙan nan za ki ga ko waƙa za ki ga suna yi, sai dai ki ga suna irin periga festin periga, cikan cikan kan cifafu. Yanzu kamar yanzu Cisco a America yanzu idan yana tansu za ki ga yadda yake breaking, yadda yake koma yake abin nan, yanzu kamar irin wannan fiƙe ni irin ya ɗebo shoki, kin gane ko? Da irin yadda zai ki ga yana abin nan haka, kin gane ko? Ya irin haba. Wasu matan Najeriya ɗin nan wai ba za ka irin wannan big father, tell me who father, international for two faga, jiki jiki, heavy heavy, baby do you want me? Eh? Sit down, nigga na me couple of jiki mo. We been looking for. Why? Yeah.
Kawata kenan, kuma gashi zan je gidanku sai na ga kin fito, za ki je unguwa ne?
Eh, gidanku za ni nema yau.
Wallahi kin ga abu ne ya dame ni, dama zuwa ne in gaya miki. Ni wannan abin na saurayi, sabon saurayin na ya gama isa ta wallahi. Kullum in ya zo min zance ba shi da magana sai dai ya dinga min wani haka haka da hannu kamar zai taɓa ni. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Daga an masa magana su umma ita kuma ai kin san wanda ya je Amerika ya yi meye ya yi menene, in dinga haƙuri da shi. Ya gama ruɗarsu da kuɗi, ni wallahi ban san shi, ba na san shi.
Ka aiki haƙuri zaki, wanda kin san halayyarsu na can, wanda ya je America dole ya yi haka. A hankali zaki saba da shi.
Dole ne ya haka, shi ba ɗan Hausawa ba ne ba, saboda ya je Amerika shine zai je ya koyo iskanci ya zo kuma ya rasa wanda zai wa iskancin sai ni.
Ai kin san halayyarsu.
Ke ma da na kawo miki kuka ba za ki share min hawaye na ba, da bayan su za ki goyu.
To ai abun ba abu ko zafi ba ne ko?
To kin ga tunda kin goyi da bayan ki shiga gida, ni bari na wuce kawai.
A ni gidanku za ni, tafi gaba.
To, jama'a salamu alaikum. Wannan rana ce ta farin ciki a gare mu baki ɗaya. Domin rana ce da za mu zo muka haɗu baki ɗaya mu za mu ƙara ƙulla junanmu mutunci da kuma zumunci a tsakaninmu. Malam Idi, muna ganin abin nan kamar wasa, yau gashi ya zo ya tabbata. Ga 'yar wajenka da na gani, ga kuma ɗan wajena da ya dawo daga karatu. Abin da yasa ba na ƙaunar yaron nan ya zauna ya auri baturiya, saboda na fi so ya auri 'yar uwarmu Bahaushiya. Kuma na ga ba wanda ya dace in haɗa iri da shi irinka, Malam Idi.
Alhamdulillah.
Wannan rana ce ta farin ciki a gare ni. Ga mai ɗakin ka, ga kuma ƴarka. Ga mai ɗaki na Hajiya, ga ɗana ɗan lelena. Ko ba haka ba? Idan kana da wani bayani da za ka yi na nuna farin cikinka da munna, to shi kenan, yanzu dai duk mun riga mun zama ɗaya nan, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
A wannan ai an yi daidai, kuma Alhaji wannan tunani ne wanda mai ƙaramin tunani ba zai yi shi ba. Ni akan kaina kamar abin da ka faɗa, ai ni ma ba ni ne zan yi walcin nan ba.
Masha Allah.
Wanda zai bayar da wannan ya dai tawa ce, amma waliyinta wanda zai bayar da ita Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun.
Muradin ruwan kogi maganin ishirwar yaƙi.
To Allah da abin da za a yi kenan.
In Allah ya so ya yarda. Sannan abin albishir kuma, Malam Idi, wanda zai zama waliyin ɗana ni ba ni ba ne. Mai girma Jarman Makaman Kano ne. Shi ne zai zama wali, ni ina gefe. Ga ubanmu maganin kukanmu baya mai goya marayu, kuma sai da aka yi makirari ya zama uban mara uba mai uban ma ne mara rana. Ai jarma na daban ne. Shi ne zai zama waliyin yaron wajena, ni ina gefe.
Shi zai nemi auren. Matawalla gwamnatin tarayya. Shi kenan bi ta haɗu. Alhamdulillah, tunda duk kun amince da wannan kuma kowa ya ji daɗi. To na ji daɗi ni ma. Kowa zai ɗauki ɗan abin da zai ɗan sa a bakinsa domin saboda wannan lokacin na tanadi wannan ɗan abubuwa na ɗan.
Ki taimaka ki nuna mana gidan nata.
Ya za a na nuna maka gidan mata aure?
Kai koma mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri bane.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa zaki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba za shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma.
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shedaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummuna ta'ada da kike aiki.
Wannan mutumin ku banni da shi.
Ni yanzu lahira ta na sani, babu ruwana da duniya.
Na yi kuskuren aurenka.
Ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aure. Ka sake ta.
Ni ba na cikin haɗari. Kai ku kake cikin haɗari. Haba ƙwarai.
Hawa'u dama 200 nan nake ta tunani. To wallahi ba zan biya ba.
Ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba.
Naka bani da ƙanwa ko wata 'yar uwa da zan iya cewa zan baka.
Wannan yarinya da na ci karo da ita matar ka ce.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu, ga ta dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alkawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannan Allah makiri.
Me yanzu zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki Ku tafi.
Ki zalla yi wa mutane shiru.
500 ce.
Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira, sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna, sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗan garwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗan garwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki mandiya, ba na shan sigari.
Duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin, ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zira mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan gari.
Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu koko rashin mutunci. Ni za ki ba rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan.
Sama ta ƙas yana nan fitowa.